Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya saka da alkhairi, amin. Ya ce mutane ne suna sallah, sai da aka yi raka'a ɗaya sai wani ya shigo ya samu sahu a bayan liman suna cikin sallah, sai alwarar liman ta karye, sai ya jawo wannan da ya rasa raka'a ɗaya ta sallah. Shin idan ragowar mamun suka cika sallar su ya za su yi? Sallama za su yi ko sai sun jira sabon limamin ya cika tasa sallar sannan su yi sallama tare? Na ji na taɓa amsa wannan tambayar. Amma dai almuhim shi wai a ya tsallake sahu ya zo inda liman yake. Idan dai an yi ne don a wasa ƙwaƙwalwa, to ga jawabi. Na farko, in an yi ne don a wasa ƙwaƙwalwa, a ɗauka bai sani ba, shi a liman ya janyo shi, ko sai liman ya janyo shi da alwalarsa ta karye, saboda haka shi wace sallah zai yi? Wace sallah zai yi da liman ya janyo shi? Shi asali ma ya san adadin raka'ar liman, bai san daga ina liman ya janyo shi ba. Saboda haka zai shiga sallah akan cewa ya shiga sallah ita ce raka'arsa ta farko. Idan liman a raka'a ta uku yake, shi kuma ya zo ya sami shi a raka'a ta uku, kaga zai yi raka'a biyu kenan. Zai yi raka'a idan liman ya yi sallama zai yi raka'a idan liman alwalarsa ta karya a raka'a ta uku ya janyo shi, wannan ita ce shigarsa ta sallah ta farko. Saboda haka sai ya yi sallolinsa raka'a hudunsa. Su kuma waɗannan mamu waɗanda suke bayansa, idan suka yi raka'a biyu tare da shi, sun cika sallah ko ba su cika sallah ba? Sun yi raka'a huɗu, to sai su zauna su jira shi. In suka zauna suka jira shi, in yi sallama sai su yi sallama tare. Ai muna da asali a salatul khawf. A salatul khawf ba ana jiran liman ba? To su ma haka za su yi, sai su jira liman har sai ya gama yin sallah. Saboda haka in ka ci cika ci ce kowa su ƙwaƙwalwa ga jawabi. Amma wannan abin da ka tambaya abin ba abin yiwuwa ba ne a cikin masallaci, sai dai wataƙila ɗan wata 'yar jama'a ce 'yar killatatta wadda ka rasa inda za ka tsaya sai ka zo. Kuma kai asali ma in dai ba kai masani ba ne, ka san shari'a, ta za a yi liman ya janyo ka, ka san ka zo ka san ba tare da kai aka tada sallah ba, liman ya janyo ka kai kuma ka bi, ka noke mana in ya so ya janyo wani. Sannan wanda ya ce Allah ya ƙara malam imani, amin. Ina roƙon malam da ya yi nasiha ga iyaye idan suna da hali yaransu suka ce suna son aure to a yi musu. Malam, yaro na an yi masa baiko kusan shekara 2 kenan. Ya yi ta roƙon a tsaida lokacin aure amma mahaifin ya ƙi. Da na yi magana ya ci min mutunci sosai. Yanzu kawai jiya sai ga 'yan hizba sun kama su suna zina a mota. A jiya mahaifin ya ce a ɗaura aure bayan ya yi nadama. Da zinar wuri gwanda auren wuri. To wannan mun sha magana akan wannan. Wannan ba hujja, amma wannan ba hujja ba ne a kai ga sabon Allah. Dan babu komai da ya kai wato zama da Allah lafiya. In kana so auren naka ya albarka, ka tsare haƙƙin Allah, ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da Allah lafiya. Wannan ba dalili ba ne da zai sa ka a shiga cikin irin wannan. Amma wannan abin izina ne ga iyaye, kan iyaye su ji tsoron Allah, su taimaka ma 'ya'yansu akan su yi da'a ga Allah, su yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada su taimaki shaiɗan akan 'ya'yansu, kada su taimaka ma shaiɗan akan 'ya'yansu. Yawanci sai ga ma dalilin da ake kawowa ba wani dalili ba ne. In batun makaranta ne, nawa ne yanzu ake musu aure suna makaranta su ci gaba da karatun nasu. Wannan duk abubuwan da za a kawo, ko kuma a ce za a jira sai an haɗa da 'yar uwarta don a yi musu aure. To kai ne za ka kawo lokacin da 'yar uwar za ta samu miji? Ajali a hannun Allah yake. Saboda haka a duk waɗannan ba wato ba dalilai ba ne da zai sa a yi jinkiri. Kamar da Sayyidina Ali ya ce daga cikin abubuwan da wato ba a jinkirtawa shine yarinya wadda ta samu kufi'i za a yi mata aure, to ba a jinkirtawa.
Ya ambaci da jana'iza wanda yake aka da jana'iza bayan mutum ya rasu ba a jinkirta ta. Haka zalika mace wadda take ta samu kufu'i abin wanda za a haɗa su aure ba a jinkirta auren. To sannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, na kasance mahaifina yana nuna bambanci tsakanina da 'yan uwana, yana nuna musu ƙauna fiye da ni. Dukkansu ƙasashen waje suka yi karatu, amma ni a nan ya bar ni. Ya saya musu gida a Kano da Abuja, amma ni da kyar ya biya min kuɗin haya a Kano, ko mashin bai saya mun ba. Yanzu Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa, ni kuma Allah ya azurta ni sosai. To wallahi malam, na kasa taimakawa 'yan uwana saboda baƙin cikin abun da aka yi mun a kansu. Ya wulaƙanta ni da mahaifiyata, duk na tuna sai na ji na tsani mahaifina, har yau na kasa yi masa addu'a. Shine nake so malam ya yi mun addu'a Allah ya cire mun baƙin ciki, kuma a yi nasiha ga iyaye maza su ji tsoron Allah wurin yin adalci tsakanin matansu da 'ya'yansu, saboda haddasa ƙiyayya suke yi har bayan rayuwarsu. To Allah ya cire wannan abun a cikin zuciyarka. Allah ya fitar da wannan zafin zuciya da kake da shi. Wannan zafin zuciya ba mahallinsa ba ne. Ba mahallinsa ba ne. Kai zafin zuciya ga mahaifinka ba mahallinsa ba ne. Mahaifinka ya riga ya haife ka, shine sanadiyar zuwanka duniya. Ya riƙe ka, ya tayar da kai lokacin da inda ya ƙyale ka da zaka halaka, da zaka salwanta. Ka taso a ƙarƙashinsa a lokacin baka san komai ba. Wannan abubuwa da ya yi na fifita waɗansu a kanka da nuna bambanci a tsakaninku kuskure ya yi, sai ka nema masa gafara Allah. Ka nema masa gafara Allah. Amma ka ce abin har ya kai saboda jin zafi da kake da shi ka kasa masa addu'a, wannan ai bala'i ne. Gashi Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa qur rabbi irhamhuma, Allah ne ya umarce ka ka ce ma iyayenka Allah ka ji kansu, amma ka kasa yi, ai wannan haɗari ne. Shaiɗan ya yi maka, ya dabaibaye ka, ka nemi tsarin Allah, ka nemi tsarin Allah, ka yaƙi da zuciyarka, ka dawo ka koma yi ma ɗan uwa, ka koma yi ma mahaifinka addu'a, kuma ka sadar da zumunci da waɗannan ƴan uwa naka, ka sada zumuntarsu. Gashi nan Allah Maɗaukakin sarki Allah ya wadata ka, abinda da shine din zai inda shine din zai maka, wataƙila ma ba za ka samu abinda kai ka samu din ba. Saboda haka ka gode ma Allah, kar ka zamanto mai butulcewa. Ka sani idan ba ka yi ma mahaifinka addu'a ba, ka riƙe zumunci na ƴan uwanka, ka butulce ma mahaifi. Wanda kuma duk ya butulce ma bayin Allah, to ya butulce ma Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Wanda baya gode ma mutane to baya gode ma Allah. A cikin mutane farkon wanda ya cancanta ka gode musu shine mahaifa. Anishkurli wa liwalidayk, haka Allah ya ce, ka gode mun, ka gode ma iyayenka. Saboda haka idan kana ganin abubuwa na gata da ya yi ma sauran ƴan uwanka bai yi maka ba, wannan bai nuna kan cewa bai maka falala ba. Ai ya maka falala kasancewar shine wato silar zuwanka duniya, wannan ta isa falalar da ya maka, wanda ya cancanta ka gode masa akan wannan. Amma kuma duk da haka ya kamata, kun ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya faɗa a hadisin Nu'man ibn Bashir, mahaifinsa Bashir ya ce yayin da ya ba mu Nu'man lambu bai ba mu sauran 'ya'yan ba. Ya tambaye shi kana da waɗansu 'ya'ya? Ya ce eh. Ya ce ka ba su? Ya ce a'a. Ya ce a yasurruka an yakunu ma'aka sawasiya fil bir, kana so su zamanto daidai wa daida wajen kyautata maka? Ya ce eh, ina so. To ya ce to kai adalci tsakaninsu, domin idan ka fifita waɗansu to ka buɗe musu ƙofar da za su zamanto ba su daidai ba wajen wato yin nagarta da kyautata maka. To kaga kuma wannan mutum bai kamata ya sabbaba ya zamanto shine dalilin abin da zai taimaka kama shaiɗan akan 'ya'yansa ba. Saboda haka a ji tsoron Allah iyaye, abu nasihar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ittaqullaha wa adilu baina abna'ikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Kuma Allah maɗaukai kuma ka yawaita addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Ummu Salama na tafiyar da Zafin zuciya, zafin fushi. Allahumma rabban nabi ighfir li dhanbi wa adhhib ghayza qalbi wa ajirni min mudillati fitani ma ahyaytani. Allah ya cire wannan abin daga ranka. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, don Allah ina so a warware min wannan bayanin don gujewa haramun. Banki ne za su baka kuɗi domin yin kasuwanci ta hanyar mudaraba, sai suka faɗa min suna da tsarika. Za su tambaye ka ka faɗa musu abin da ake samu na riba. In ka faɗa musu sai su ce za ka ba su kashi 30% na riba. Tambaya ta a nan shine, shin idan ka ce musu za a samu naira miliyan 1 sai aka samu sama da haka ko ƙasa da haka, shin akwai riba ko haram a ciki? Kuma ya halatta idan za a siyi kayan su tura kuɗin a akawun ɗina ba na kamfani da za a siyi kayan ba, tunda na faɗa musu ribar da za a samu? To ni ban san banki da suke irin wannan kasuwancin da kace ba, amma in dai kace za ka ba su kashi 30% na ribar, to ai ka riga kun yarjejeniya akan yadda za ku raba riba. Suna da kashi 30, kai kuma kana da kashi 70. Saboda haka meye na kai kuma ka ce musu za a samu naira miliyan 1? Ai abin da aka samu shi za ka gaya musu, ba abin da za a samu ba. Abin da aka samu ɗin nan komai yawansa haka za ka raba, ka ba su kashi 30, ka ɗauki kashi 70. Amma na ga bankin da yake zai yarda da irin wannan tsarin. Ai yanda kake faɗa kar ya zamanto kawai ƙaddarawa kake, dan dai a bankunan musulunci da suke yi ba sa na? Oh, ita ce an amsa. Na. Kuma da kace kuma ya halatta idan za a siyi kayan su tura kuɗin a account ɗina ba na kamfani da za a siyi kayan ba, tunda na faɗa musu ribar da za a samu. Kaga fa ina tsammani kayi khalti ne tsakanin murabaha da kuma wannan batun mudaraba da ake yi, wanda yake akwai ba haka abin nan ɗin yake ba. Ya kamata in kana, ya kamata ka zo ka yi bayani sosai, ka zo ka same ni insha Allah ko ranar Laraba insha Allah. To wai bankin da za su baka kuɗi domin ka yi kasuwanci sai suka tambaye ka kamar ribar nawa kake samu a shekara, sai ka faɗa musu, sai suka ce za ka ba su kashi 35%. Shin wannan kasuwancin yayi? Eh, shine ɗin da yayi, na'am, kamar yadda aka ce. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka jikan mu, ka jikan magabatan mu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Allah ka albarkance mu, ka albarkanci iyalin mu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Malam Abdulwahab Allah ka inganta masa lafiya. Baffan mu Abdullahi Aminu Allah ka ƙara masa lafiya. Akwai waɗanda masu wata buƙata wadda suka sanya a gaba, muna roƙonka Allah ka yassare musu, Allah ka biya musu wannan buƙata tasu. Akwai wanda yake da fuskantar jarabawa, zai yi jarabawa a cikin wannan mako, muna roƙonka Allah ka bashi nasara, Allah ka sanya shi ya samu najahi a ciki. Akwai wanda yake da mara lafiya, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Akwai ɗan uwa Malam Garba Gezawa wanda ya tafi neman magani, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Akwai ɗan uwa ma wanda koyaushe muke tare da shi, iyalinsa ya tafi, an tafi za a yi mata tiyata, muna roƙonka Allah ka bata lafiya, Allah ka inganta mata lafiya. Aikin da za a yi Allah ka sa a yi shi cikin nasara, Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar samun lafiya. Akwai yar uwa wadda take tare da mu, ita ma ta samu rauni mummuna a kafarta, muna roƙonka Allah ka bata lafiya, Allah ka tayar da karayar tata, Allah ka tayar da abin da ya same ta, Allah kuma ka amintar da ita wajen aikin da za a yi mata. Akwai wadda ta fara sana'a tana neman addu'a, muna roƙonka Allah ka buɗa mata, Allah ka buɗa mata ƙofofin falalarka, Allah ka yalwata mata. Akwai wani bawan Allah da shi ma waɗansu bayin Allah da su ma suka nemi a yi musu addu'a akan al'amuransu, muna roƙonka Allah ka biya musu buƙatarsu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka yi mana maganin ta'addanci. Allah jami'an tsaronmu da ƙoƙarin da suke yi akan kawo zaman lafiya a wannan ƙasa, Allah ka ba su nasara, Allah ka tallafa musu, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba Allah ka tabbatar da dugadugansu. Allah ƴan uwanmu na Falasɗin Allah ka amintar da su, Allah ka yi musu maganin zaluncin da ake musu. Allah mummunan kaidin da ake shiryawa akan Gaza Allah ka watsa shi, Allah ka amintar da waɗannan bayi naka.
Allah ka ba su nasara akan abokan gabarsu. Allah, su waɗannan daula kuma ta Isra'ila da masu taimaka mata da masu kasancewa tare da ita, Allah ka kawo ƙarshenta. Allah ka saukar da azabarka a kansu. Allah ka bayar da nasara a kansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.